لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. الذي خصصته بمحاسن سلم الكريم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وقال ابن عطاء في قوله تعالى.
Ibn Ata'in ya faɗa a cikin ma'anar faɗin Ubangiji maɗaukaki.
والفجر وليال عشر.
والفجر وليال عشر.
الفجر هو محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace alfajr a wannan aya shine shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لأن منه تفجر الإيمان.
Saboda gare shi ne imani ya farko.
الفصل الخامس.
Fasali na biyar.
في قسمه تعالى جده له لتحقيق مكانته عنده.
A cikin rantsuwar Ubangiji tabaraka ta'ala ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato dan ya tabbatar da cikar matsayinsa da darajarsa a wajensa. Mun gama bayani akan rantsuwa da Allah ya da shi, da rantsuwa da Allah ya da wasu abubuwa da duka sun dangance shi, wanda wannan shi kansa akan kansa wani nau'i ne na ban girma na Ubangiji gare shi. To a wannan kuma za a kawo irin rantsa-rantsan da Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi ga sayyidina Rasulullahi dan ya tabbatar da darajarsa. Wato kafin ya faɗi wata daraja ta shugaba, ya zama sai da ya rantsuwa a kai, ya tabbatar da wannan darajar da wannan girman na manzon Allah da takidi na rantsuwa a kansa.
قال جل اسمه.
Ubangiji sunansa ya girmama ya faɗa.
والضحى والليل إذا سجى.
Ubangiji yana rantsuwa da lokacin walaha, yana rantsuwa da dare yayin da ya duhunta.
السورة.
Karanta wannan sura har zuwa ƙarshe.
نعم، اختلف في سبب نزول هذه السورة.
Malamai sun yi saɓani a cikin sababin saukar wannan sura ta Suratul Duha.
نعم. فقيل.
Wasu suka ce,
كان ترك النبي صلى الله عليه وسلم قيام الليل لعذر نزل به.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya daina ƙiyamun laili saboda wata larura, wani uzuri da ya samu aikin Allah.
نعم. فتكلمت امرأة في ذلك بكلام.
Sai wata lalatacciyar mace sai ta dinga maganganu akan haka.
نعم. وقيل
Shi ya sa aka yi ambaton sunanta ba don ba a santa ba, saboda ƙasƙanta ta ne da wulaƙanta ta. Shi ya sa na ce muku lalatacciyar mace, saboda fito da ma'anar da ta sa suka yi tankirinta. An yi tankirinta saboda tahƙiri gare ta, ba don ba a san wace ce ba, an san ta. Matar Abu Lahab ce, Ummu Qabihin.
وقيل بل تكلم به المشركون عند فترة الوحي.
An kuma ce mushrikai ne suka dinga wannan gunaguni yayin da aka samu ɗan tsaiko na saukar wahayi ga ma'aikin Allah.
نعم. فنزلت السورة.
To sai Allah ya saukar da wannan sura.
نعم. قال الفقيه القاضي.
Aka samu kamar sati 2 a jere ba wata aya da Allah ya saukar da wahayi.
نعم.
Kwana 15 ba a saukar da wahayi gare shi ba.
نعم. قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى.
Shehuna al-Faqihu al-Qadi ya faɗa, Allah ya masa gamdakatar.
تضمنت هذه السورة من كرامة الله تعالى له.
Wannan sura ta Suratul Duha ta kunsa daga ban girman Allah ga shugaba.
وتنويهه به.
Da ɗaukaka wasu alƙadarinsa.
وتعظيمه
Har fuska shida.
نعم. الأول.
Fuska ta farko.
القسم له عما أخبره به من حاله.
Rantsuwa gare shi a bisa abin da ya labarta masa na halin da yake ciki.
نعم.
Kafin a bashi labarin, saboda girmamawa sai da aka yi rantsuwa.
نعم. بقوله تعالى.
A inda Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
والضحى والليل إذا سجى.
Ina rantsuwa da lokacin walaha, ina kuma rantsuwa da dare yayin da ya duhunta, ya lulluɓe duniya da duhunsa.
نعم. أي ورب الضحى.
A nan suka yi tawili, suka ce ana nufin ina rantsuwa da Ubangijin lokacin walaha.
نعم.
Amma babu buƙatar wannan tawili. Wadduha ɗin kurum, babu buƙatar sai an ce wa rabbi duha. Bayani ya riga ya gabata a baya.
نعم. وهذا من أعظم درجات المبرة.
To wannan tawili an gine shi akan faɗin masu ganin ba za a rantse da wani Allah ba.
نعم.
Da mun yi bayani warwar a baya cewa abu ne ingantacce a rantse da wani Allah.
نعم.
Dama shi Ubangiji tabaraka ta'ala babu wani kaidi a tare da shi, zai iya rantsuwa da duk abin da yake so ya rantse da shi. Amma hatta mu bayin an yi bayanin fuskar da rantsuwa da wani Allah za ta inganta kuma za ta halatta, babu wani karo da wani nassi na shari'a ko wani hani daga shi shari'a. Ba sai na maimaita abin da na faɗa ba.
نعم. وهذا من أعظم درجات المبرة.
To wannan kafin a ba shi labarin irin halin da yake ciki da matsayinsa a wajen Allah, ya zama har sai da Allah ya rantsuwa, yana da mafi girman darajojin kyautayi na Ubangiji ga ma'aikinsa.
نعم. الثاني بيان مكانته عنده وحظوته لديه.
Fuska ta biyu ta irin girmame-girmamen da wannan sura ta ƙunsa ga Sayyidina Rasulullahi, bayan irin rantsuwa da aka yi masa don a tabbatar da darajarsa da girmansa a wajen Allah, da kuma bayanin da Allah ya yi na cikar darajar manzon Allah a wajensa da ɗaukakar matsayinsa a wajensa da kuma irin fadar da yake da ita a wajen Allah.
بقوله تعالى.
Inda Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
ما ودعك ربك وما قلى.
Ya Rasulallahi, mahaliccinka bai barka ba kuma bai ƙyamace ka ba.
نعم. أي ما تركك وما أبغضك.
Yana tare da kai a kodayaushe, a ko'ina.
نعم.
Kuma Ubangiji ba abin da yake illa ƙaunarka. Ubangiji masoyinka ne.
وقيل ما أهملك بعد أن اصطفاك.
An ce kuma ana nufin Ubangiji bai rabu da kai ba, bai barka ba, bayan ya riga ya zaɓe ka.
نعم.
Wato a kodayaushe kana cikin kulawa ta sa.
نعم. الثالث.
Fuska ta uku.
قوله تعالى: وللآخرة خير لك من الأولى.
Faɗin Ubangiji maɗaukaki, lallai wallahi abin da Allah ya tanada gare ka na wato garar baƙi da girme-girme da ɗaukakawa wacce Allah ya ƙunshe maka a lahira shi ne ya fi daga duk abin da Allah ya maka na baiwa a nan duniya. Duk abin da muka baka a nan duniya, to so mun taɓa ne. Cikakkiyar darajar da martabar da za mu fito da ita taka sai ranar gobe tukuna. Abin da ko zai faru kenan.
نعم.
Alƙiyama babu wata hikima da Allah ya ƙunshe a cikin tashin alƙiyama fiye da nuna girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. In ma ka ce a hikima alƙiyama Allah ya rabe hukunci tsakanin bayi na gari da gurɓatattu, na kirki a sa su aljanna, gurɓatattu a sa su a wuta. Ai, in an je hatta hisabu, Ubangiji ya ma waiwayi bayi, ya saurare su ma, ya ma yi hisabu ma, ai, ba ma zai yi ba sai saboda manzon Allah. In ya tashi alƙiyama ya tara kowa, biris zai yi da bayi baki ɗaya. A zauna cikin musiba da bala'i kurum. Ana cikin wannan musiba da wannan bala'i shine sai waliyai su gangami su yi tawagar neman ceto.
Su dinga ɗawafi daga wannan annabi zuwa wannan annabi. Saboda a je ma ana roƙon ma Ubangiji ma ya waiwayi bayin ma tukuna, ya rabe hukuncin wanda zai tafi aljanna, insha Allah mu tafi, wanda zai tafi wutar kuma su tafi insha Allah. To a ran nan ba wanda zai iya tunkarar Allah sai Sayyidina Rasulullah. Wanda duk aka je zai kauce, duk wanda aka tunkara zai waskace, ba wanda zai tabbata a ranar sai Sayyidina Rasulullah. Kuma a je duk shagwabar da zai wa Allah a ran nan, ba wacce Allah ba zai ɗauka ba. Abin da duk ya shato haka za a yi masa. Shi da ake cewa da shi walal akhiratu khairul laka min al-ula. Irin girmama girmaman da muka tanadar maka a lahira sun fi duk irin girmama girmaman da muka baka a nan duniya. Saboda a nan duniya ai sai masana Allah su suka san waye manzon Allah. A lahira kuwa ba wanda Allah ba zai nuna waye manzon Allah. In ka karanci labaran da shari'u ya ambata, abin da zai faru daga farkon alkiyama har zuwa kowa ya tafi gidansa, da 'yan dama da 'yan hauni, idan ka tsaya tsaye kai tunanin duk abin da zai faru a wannan rana, za ka ga a ranar ma Ubangiji ma ba ta ma ya fito da girman zatinsa yake, ba ta kansa yake ba a ranar Ubangiji. A ranar alkiyama Ubangiji bai damu da bayi su san waye shi ba, bai damu da bayi su san girmansa ba. A ranar wanda kurin ya damu da shi yake so a san waye shi, a san girmansa, Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
قال ابن إسحاق.
Mallam Ibn Ishaqa sahibul Maghazi ya faɗa.
أي مآلك في مرجعك عند الله أعظم مما أعطاك من كرامة الدنيا.
Wato tanadin da Allah ya tanada gare ka a wajensa a lahira, makomarka, shine mafi alkhairi, mafi girma, mafifici daga abin da duk Allah ya baka na wani girma a nan duniya.
وقال سهل.
Sahal ɗan Abdullahi Tustari ya faɗa.
أي ما ادخرت لك من الشفاعة.
Ubangiji yana nufin abin da na ɓoye maka, na tanadar maka na daga ceto a shafa'atul uzma Da kuma al-maqamul mahmudu.
والمقام المحمود. خير لك مما أعطيتك في الدنيا.
Shine mafi alkhairi gare ka daga dukkan wata baiwa ko wata ni'ima da na baka a nan duniya.
نعم. الرابع قوله تعالى.
Fuska ta huɗu shine faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Kuma wallahi ya Rasulullahi, da sannu Ubangiji a ranar gobe zai ta baka, ya ta baka, ya ta baka, har sai ka ce ya isa. Sai ya gama yardar da kai ka ji cewa abin da ya baka baka neman ƙari, ya ishe ka.
وهذه آية جامعة في وجوه الكرامة.
To a nan
نعم.
akwai wani ɗan jemage.
نعم.
Alƙali ya jeranto ko ya ambaci rantsuwa da Allah ya yi da duha da allailu idza saja, amma akwai alaƙalla akwai ƙarashin rantsuwa guda biyu wacce ban ga ya ce komai a kanta ba. Ga walal akhiratu khairul laka min al-ula, akwai rantsuwa a cikin wannan. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, nan ma akwai rantsuwa a ciki. Lamun nan ta walal akhiratu muwatti'a ce lil qasam, inda duka ganta akwai rantsuwa a ƙunshe a ciki. Da yake cewa walal akhiratu, wato yana cewa kuma ina rantsuwa da zati na, abin da na tanada gare ka a lahira ya fi wanda na ma a duniya. Haka na da yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, nan ma akwai rantsuwa. Rantsuwa yake yi da zatinsa, yana maimaitawa akan cewa a ranar gobe zai masa baiwar da har sai ya gama gamsar da shi, ya ji cewa ta ishe shi. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
وهذه آية جامعة لوجوه الكرامة.
To wannan aya mai Tattarowa ce ga fuskokin ban girma wanda Allah ya yi ga wannan masoyi nasa.
نعم. وأنواع السعادة.
Mai tattarowa ce ga fuskokin nan na arziki na haƙiƙa wanda Allah ya kwarara ga Sayyidina Rasulullahi.
وشتات الإنعام في الدارين.
Mai kuma haɗawa ce, mai tattarawa ce ga ni'imomi daban-daban wanda Allah ya ni'imta Sayyidina Rasulullahi da su a duniya da lahira.
والزيادة.
Da kuma irin safawa, ya bashi, ya bashi, kuma ya ƙara safawa akan abin da ya bashi daga duniya har lahira.
نعم. قال ابن إسحاق.
Mallam Ibn Ishaq sahibul Maghazi ya faɗa.
يرضيه بالخلد في الدنيا.
Da Allah yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, yana nufin cewa wato zai yardar da shi da rabautar da shi a nan duniya.
نعم.
Ba zai taɓar da shi ba.
نعم. والثواب في الآخرة.
Sannan kuma ya yardar da shi da gwaggwaɓar lada da sakamako da zai bashi a lahira.
نعم. وقيل يعطيه الحوض والشفاعة.
Wasu malaman kuma suka ce a wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wato yana nufin zai ba wa shugaba tafki wanda shine Alkausar.
نعم.
Zai kuma ba shi ash-shafa'atul uzma.
وروي عن بعض آل النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال.
An ruwaito ga shashin 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban 'ya'yan gidan manzon Allah din, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne, karramallahu wajhahu.
ليس آية في القرآن أهدى منها.
A dukkan Alƙur'ani babu wata aya wacce Allah ya faɗi wani abu wanda bayi in suka kalle shi za su sa rai a cikin rahamar Allah kamar wannan aya da Allah ke cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
ولا يرضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدخل أحد من أمته النار.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ai ba zai taɓa yadda ba in har Allah ya ce zai ta bashi har sai ya yarda, to Sayyidina Rasulullahi kuwa ba zai yarda ba, wato a ce ga wani ko da mutum ɗaya ne daga al'umma zai shiga wuta. Ashe me wannan aya take nufi? Ashe mu ummatu Muhammadin, ashe babu mai shiga wuta. Ba wanda zai shiga wuta. Saboda ba wanda in dai tunda Allah ya masa alƙawarin ya ce zai ba shi har sai ya yarda, to ai ko in har sai ya yarda ne, to manzon Allah ba zai yarda a ce ɗaya daga cikin mu an kona shi ba. Allah kuma ba zai bari masa wannan alƙawari da ya ba zai saba shi ba. Ashe kenan ba mai shiga wuta cikin mu, duk 'yan aljanna muke. Abin da aya take cewa kenan shine Sayyidina Ali yake fito mana da hakika, yake cewa a duk Alƙur'ani babu wata aya da ta fito daga rabasar rahamar Allah ga bayi inda kowa zai ji yana sa rai da cewa Allah ya gama masa gafara, ya ji kansa, kamar wannan aya da Allah yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
الخامس.
أتانا في الضحى ولسوف يرضى فسر قلوبنا ذاك العطاء وحاشا يا رسول الله ترضى وفينا من يعذب أو يساء. Yace atana fi duha, albishir gundumi ne ya zo mana cikin suratul Duha, inda Allah yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda fasarra qulubuna dhaka al'ata. Wannan baiwa da Allah ce zai ba wa Sayyidina Rasulullahi har sai ya yarda, wannan baiwa ta faranta mana mu mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me ta faranta mana? Muka cika da murna da farin ciki. Wa hasha ko wa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man yu'adhabu aw yusa'u. Saboda mun san ka ya Rasulullahi, mun san tun da ya ce zai ta baka har sai ka yarda a wannan rana, to mu ko mun san ba ko za ka yarda ba a ce a cikin mu akwai mutum guda wanda za a yi masa azaba ko a muzanta masa a wannan rana. Ba za ka yarda ba. In dai bisa yardarka ne, Allah ba zai haka ba. Allah kuma ya ce ba zai yi ba sai abin da zai yarda da kai a wannan rana. To ashe Ba za a musguna mana ba a ranar, ba za a azabtar da mu ba a ranar. Muna cikin rahama ta rahmatun lil alamin. Muna rahama ar-rahmatul muhdat sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Amin. To a nan akwai dube-dube. Wala yarda Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama an yadkhula ahadun min ummatihi an-nar. Malamai sun yi magana akan wannan. Shugaba ba zai taɓa yarda ba ya zama ɗaya daga al'ummarsa ya shiga wuta. To yaya kenan za a yi da sauran dalilai na shari'a wanda suka zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Sayyidina Rasulullahi, wanda abin da waɗannan ayoyi da hadisai suke nunawa al'ummar ta shugaban sallallahu alaihi wasallama ba dukansu ne za su shiga aljannar ba? Akwai 'yan aljanna a ciki, akwai 'yan wuta. To, yaya haka? Nan kuma an ce Sayyidina Rasulullahi ba zai yarda ya zama wani daga al'ummar yana cikin wuta ba. Kuma aya ce ta faɗa, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To kuma gashi wasu ayoyin sun nuna cewa lallai a cikin al'ummar akwai 'yan wuta. Haka wasu hadisan ingantattu sun nuna a cikin al'ummar akwai 'yan wuta. To yaya kenan? Malaman a nan sun yi irin sukuwar da suka yi, sun yi irin bayanan da suka yi, sun yi wa mas'alar taujihi gwargwadon yadda Allah ya haska musu ya kuma buɗa musu. Akwai dai daga cikin malaman masu cewa, masu kamar ƙwanƙwashe game da wannan magana ta Sayyidina Ali, masu ganin wannan magana tasa ba zai yi ta inganta ba, saboda ta yi karo da nassoshin Alƙur'ani da sunnoni ingantattu. Saboda lallai a cikin al'ummar nan mabiyan nasa, lallai wasu sai sun shiga wuta. Shi kuma maganar da Sayyidina Ali yake, in an tsaya an fahimce ta, yana cewa ne babu wanda zai shiga wuta daga al'ummar shugaba. Don haka wasu suka tafi zuwa ga raunana wannan magana da aka ciro ga Asadullahi Ghalib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wasu kuma sai suka fuskantar da maganar da cewa a'a, to ai ita yardar ta manzon Allah da Allah yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, to ai ita yardar ta Sayyidina Rasulullahi ba daban take daga yardar ta Allah. Ai Sayyidina Rasulullahi duk abin da Allah ya yarda da shi shine wanda shi ma ya yarda da shi. Wanda Allah bai yarda da shi ba, shi ma ma'aikin Allah bai yarda da shi ba. Don haka in Allah ya yarda da cewa zai shigar da wasu cikin wuta, to ai shi ma ma'aikin Allah yardar tasa a ɗamfare take da yardar ta Allah. Shi ma zai yarda da haka. Don haka babu karo tsakanin a ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda da kuma a ce wasu daga al'ummar shugaba za a azabtar da su a wuta. Abin da mafi yawan ahalus sunna suke a kansa cewa shiga wuta ba'alin musulmi, wato lallai za su shige ta, amma dawwama a cikin wuta, babu musulmin da zai dawwama a cikin wuta. Duk musulmin da ko da ya tsinci kansa a cikin wutar, to amma ta takaitaccen lokaci, ba zai dawwama a ciki ba. Takaitaccen lokaci za a ɗan sassama shi ne a ciki, sannan kuma a fito da shi saboda zunubi. An ce ma za a kai shekara, haka ke tambaya nawa shekara. In aka shigar da shi cikin ƙiftawar ido ma aka fito da shi, ai an cika alwa. Wannan shine tataccen bayanin da Shehun namu, Shehu Shihabuddin al-Khafaji, yayi akan mas'alar. In kuma zan jona muku akan abin da shehun ya faɗa. Wannan mas'ala babu wani rintsi a cikinta, babu wani karo a cikinta. Kuma maganar nan ta Sayyidina Ali haka take, babu makankara a ciki. Ummatu Muhammadin, musulmi baki ɗaya ba wanda zai shiga wuta saboda arzikin manzon Allah. Duk ƴan aljanna ne arzikin Sayyidina Rasulullahi. Batun a ce akwai ayoyi da sun nuna ai wanda ya abu kaza, irin nau'o'i na zunubai kaba'iru, wanda ya abu kaza sai Allah ya sa shi a wuta, wanda ya abu kaza dan wuta ne, wanda ya abu kaza. Yanzu kamar kisan kai, muka ɗauki kisan kai, ya Allah yake cewa: "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu."
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما.
To, don ka kamar wannan, ai ba akan kafiri kurum aya take magana. Da kafiri da musulmi in sun yi kisan kai, wannan shine sakamakon da Allah ya tanada. Ko musulmi ne ya kisan kan, sakamakon da Allah ya tanada. To amma yaya kenan ga wannan bayani na Sayyidina Ali ya ce babu ɗaya da manzon Allah zai bari daga al'umma ya shiga wuta. Manzon Allah ba zai bari wani daga al'ummarsa ya shiga wuta ba, in ji Sayyidina Ali. To ya zami? To wannan sai in mai da ku wajen mutane guda biyu. In mayar da ku wajen malaman tauhidi da kuma sufaye. Su sufaye abin da suke faɗa, abin da Shehu Abdulgani Nabulsi yake faɗa, yana faɗa: "Al'afu al yakun la jaram, khulful wa'idi min al-karam."
العفو هل يكن لا جرم، خلف الوعيد من الكرم.
To, Shehu Nabulsi yana faɗa haka. Hasali ma har littafi musamman akan wannan mas'ala ta khulful wa'idi. Ya kira littafin da wato Alqawlus Sadidu fi jawazi khulfil wa'idi. Alqawlus Sadidu fi jawazi khulfil wa'idi. Ko da yake na ga an bugo littafin makamancin wannan da ainihin wannan sunan, Alqawlus Sadidu fi jawazi khulfil wa'idi. Amma na ga an danganta shi ne maimakon ga shi shehun namu Abdulgani Nabulsi, na ga a maɗabu'in da aka ɗaukanto kuma an danganta shi ga ɗaya shehun namu, Shehu Mulla Aliyu Qari. To, Allahu alamu, an yi kuskure ne wajen dangantawa ga ɗayansu, ko kuwa a'a, kowannensu ya yi littafi da ainihin wannan sunan akan mas'ala. Shi ma mai yiwuwa ne. Insha Allah, ku taya ni addu'a, Allah ya sa na samu na Shehu Abdulgani Nabulsi. Wannan zan fahimci menene yake a ciki in na samu shi ainihin na Shehu Abdulgani Nabulsi. In na samu na ne muƙarana tsakaninsa da na Mulla Ali Qari, to a nan zan tabbatar kowanne zaman kansa yake ko littafi guda ne aka yi kuskuren danganta shi zuwa ga ɗayansu. Ba wannan ne a gaban mu ba. Su dai a wajen arifai masana Allah, Ubangiji ko da ya yi narkon zai azabtar da bayi, kuma bil akhassi muminai, babu wani baike ga Ubangiji in bai azabtar da su. Su arifai masana Allah, makusanta Allah, su a irin yanda suke cike da kwaɗayin rahamar Ubangiji tabaraka ta'ala, su sun ma fi rinjayarwar ma cewa ɗin Allah ba zai azabtar ɗin ba. Duk narkon da Allah ya wa muminai, In an je a ranar gobe, wa rahmati Wasi'at kulla shay.
وسعت كل شيء.
Kuma yaya hadisi yake cewa? Akwai wani makamanci shi ma hadisi. Hadisin lafazinsa bai faɗo mun ba, amma makamanci ne ga nassin aya, wa rahmati wasi'at kulli shay, ko sabaqat rahmati ghadabi. Akwai hadisi ko sabaqat rahmati ghadabi. Kuma akwai hadisin da shugaba yake faɗa cewa wato rahamar Ubangiji ta rinjayi fushin Ubangiji tabaraka ta'ala. Duk akwai wannan. Sannan har wa yau Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ubangiji tabaraka ta'ala baya gafarta wa bawan da ya shirka da shi. Shirka kurin ita ce Allah ya togace baya yafi wa bawa, amma duk abin da bai kai shirka ba, Allah ya ce yana yafewa, yana gafararsa ga wanda ya so. Daga kenan kaga da nasin Alƙur'ani Ubangiji ya tabbatar cewa zai iya hulful wa'id. Zai iya hulful wa'id. Saboda ai ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa'idin da Allah baya hulfinsa da nasin Alƙur'ani shine wa'idin da ya akan shirka. Amma duk abin da mutum zai ba shirka ba, Allah ya ce zai iya yafe masa, zai iya gafarta masa. Wannan kenan. Sannan muka komo cikin tekun sunna ta Sayyidina Rasulullahi, za mu samu hadisi wanda Thabitul Bunani ya rawaito ga Sayyidina Anas ibn Malik cewa Sayyidina Rasulullahi ya ce, man wa'adahu Allahu ala amalihi thawaban fa huwa mujzihi lahu. Duk wanda Allah ya masa alƙawarin wani lada akan wani aikin kirki nasa, to Allah zai cika masa wannan alƙawari, zai bashi wannan lada. Wa man aw'adahu ala amalihi iqaban fa huwa bil khayar. Duk bawan da kuma Ubangiji ya masa narkon azaba ko uquba a bisa wani mummunan aiki nasa, to Ubangiji yana da zaɓi na in ya ga dama ya aiwatar da wannan narko, in ya ga dama kuma ya yafe, ya zama ba zai aiwatar da narkon ba. Allah yana da zaɓin haka. Inda ba shi da zaɓi, alƙawarin da ya na rahama, alƙawarin da ya na ni'ima, shi ma an mun tafi sama-sama, kuma mu tafi a sama-sama ya fi daɗi. To wannan kenan. Don haka a taƙaice, wato saba narko daban, saba alƙawari daban. Abinda Allah baya yi, saba alƙawari. Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Amma narko, Allah yana saba narko. Akwai bambanci tsakanin alƙawari da narko. Ni'ima alƙawari ce, amma azaba da uquba ba alƙawari Allah ya ba, narko, narko Allah ya. Shigar da bayi aljanna wannan sunansa wa'adu, sunansa mi'adu. Amma shigar da bayi wuta wannan ba wa'adu sunansa ba, ba mi'adu sunansa ba, wa'idu sunansa, narko. Shi ne ake ma yake masara mana alƙawari da azaba, ba mujarradin alƙawarin ba, alƙawarin azabtarwa shi ake kira narko. Alƙawarin ba da lada ko wannan alƙawari ne kai tsaye. To wanda Allah ya ce ba ya sabawa shine alƙawarin ni'ima, alƙawarin lada. Amma alƙawarin azaba, Da uquba da shigarwa wuta, wannan narko ake kiransa wa'idu sunansa. Ubangiji in ya saba wa'idu ya yi daidai, in Allah ya saba wa'idu ya yi karamci. Inda za a samu matsala, Ubangiji ya saba wa'adu, Ubangiji ya saba mi'adu, to a nan matsala take. Yau alƙawari a yau bayi alƙawarin in sun yi aikin kirki zai sa su aljanna, su yi aikin kirkin sannan kuma ya ƙi sa su aljanna, to a nan matsala take. Amma in ya yi narko ga bayi cewa in sun saba masa zai sa su a wuta, kuma sai ya ga damar ya yafe musu, ya afuwa gare su, kuma sai ya sa su a wutar, a nan babu wata matsala. Abin ma da ake maraba da shi kenan, abin da ma muke roƙo kenan da gare shi, kar ya cika narkon nasa. Ubangiji ya cika mana alƙawarinsa, amma kar ya cika mana narkonsa. Shi ne abin da muke roƙa. Ai a wajen malaman tauhidin ma haka matsalar take. Illa su malaman tauhidi musamman suna ƙayyadewa. Khulful wa'idi Allah yana yin sa ne kawai a haƙƙin mu'minai. A haƙƙin mu'minai Ubangiji yana khulful wa'idi. Saboda ai akan wannan mas'alar ma artabu aka yi da mu malaman mu ahlus sunna da kuma malaman mu'tazilawa. Akan ainihin wannan matsalar ne aka yi artabu da mu'tazilawa da ahlus sunna. Mu'tazilawa suna cewa duk wanda ya aikata kabira sai ya dawwama a wutar jahannama. Malamanmu kuma na ahlus sunna suna cewa a'a, mumini baya dawwama a cikin wuta, ko da ya shiga wuta to ba zai dawwama a cikin wutar ba. Saboda me? Saboda Ubangiji zai iya kulful wa'idi, ko da ya faɗi nau'in azabar da in mumini ya yi saɓan da ya irin wannan saɓan zai dawwama a cikin wuta. To malaman tauhidi suka ce Ubangiji a karamcinsa ne ya yafe wannan muminin, ya zama na wani lokaci ne zai shigar da shi wutar, amma ba zai dawwama a cikin wutar ba. To ana aka yi baran da su mutazilawa. Hujjar mutazilawa cewa to ai ayoyi sun zo akan ba'alin kaba'ir, yanzu kamar misalin da na baku na kisan kai. Kisan kai kabira ce, kuma kabira da Allah ya yi narkon cewa duk wanda ya ko mumini ne sai ya dawwama a cikin wuta. To malaman tauhidi na ahlus sunna suka ce Ubangiji zai iya ya sa shi a cikin wutar a ɗan sassaba shi, sannan daga baya a fidda shi. Mutazilawa suka ce a'a, tunda Allah ya ce khalidan fiha, suka ce ai ba yadda za a yi fito ko da mumini ne in ya shiga cikin wutan nan da irin wannan laifi to ya dawwama kenan a cikin ta. Aka kai ruwa rana. Daga hujjar suka ce to ai in har Allah zai fito da shi, suka ce to an samu saɓani cikin zancen Allah ke. Ya Allah zai ce in yi laifi iri kaza zan sa shi a wuta kuma zan dawwamar da shi a cikin wutar? Ya za ku ce mana Allah zai iya fito da shi? In ya fito da shi, me matsayin magana da ya mana ta cewa zai dawwama a cikin wuta? Ce ai an samu saɓani kenan cikin zancen Allah. Allah ya faɗi magana kuma ta zama ba haka ba. Suka ga ahlus sunna, mu kuma malamanmu suka ba su amsa, suka ce ai duk wa'idi da Allah ya yi, duk narko na azaba da Allah ya yi, mashruɗi ne, akwai sharaɗi. Duk uquba da Allah ya yi ta akan mumini akwai sharaɗi ɓoyayye kuma fahimtacce kuma tabbatacce. Wanne ne wannan sharaɗi? Cewa duk uquba da Allah ya ce zai wa mumini, zai masa, amma da sharaɗin in bai yafe masa. Suka ce da sharaɗin in bai yafe ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Suka ce ashe duk inda Allah ya narko to akwai, in dai ga mumini ne, ashe akwai sharaɗi, wato in ban ga damar yafe masa ba to sai ya gamu da wannan narkon.
In ban ga damar yafe masa ba, to sai na zartar da wannan narkon. Suka ce to ashe in ya kuma ga damar ya yafe masa, to ashe bai saba alƙawarin ba.
Gaskiya.
Ashe maganarsa ba a samu saɓani ba, saboda ya yi sharaɗi kuma ya yi wannan aikin ne daidai da sharaɗin da ya saka, shi ne yafiya. In bai azabtar da mumini ba ko bai dawamar da shi cikin azaba ba, to ya yi wannan bisa sharaɗin da ya gicciya na cewa wato zai dawamar da shi ne a cikin azabar in bai yafe masa ba. To kuma sai ya yafe masa.
Shikenan.
Wani saɓani aka samu? Ba wani saɓani a ciki. Wannan kenan. Kuma haka wannan matsala take a al'adance ma haka take. Kuma al'adar nan da ta Balarabe da ta Bobawa duk haka lamarin yake. Kulful wa'id min al-karam. Haka yake a al'adance ma.
Gaskiya.
Ga abin da wani Balarabe yake faɗa: Idza wa'ada sarra'a anjaza wa'adahu, wa in wa'ada dharra'a fal afu mani'u.
Allah.
In yayi wato narkon mummuna, to zai cika. Wato in yi alkawarin alkhairi, to sai fa ya cika wannan alkawarin nasa. Ce amma in yayi narkon ko yayi alkawarin wato uquba, to abuwarsa kuma ba za ta bari ya cika wannan alkawarin ba. Yana yaban wanda yake yabo yake gaya masa. To kaga ashe al'adar Larabawa ma, in kai alkawarin uquba sannan kuma ka janye gaban zartar da uqubar, ka yafe wanda kai alkawarin sai kai uquba gare shi, ashe kai abin kirki, ka yi daidai ashe.
Liman yana bacci.
Wani balarabe yana faɗa: wa inni idza aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Yana cewa shi halinsa ne, yana wasa kansa, yana koka kansa, yana faɗa irin halayensa na kirki. Yake cewa shi idan ya alkawarta wa mutum ko in yi wa mutum narko, ya ce to in narko ya yi wa mutum, ya ce to sai ya saba wannan narkon, sai ya karyata narkon, saboda shi mutum ne mai afuwa, mai yafiya. Ko ya yi narko baya aiwatar da narkonsa. Ya ce amma in har ya yi wa wani alkawari, ya ce to ko wannan alkawarin ba mai tashinsa, sai ya cika wannan alkawari. Ga Sayyidina Ka'abu ibn Zuhair da yazo yana wannan fadanci gaban Sayyidina Rasulullahi, me yake faɗa? Nubbitu anna Rasulallahi aw'adani wal afu inda Rasulillahi ma'mulu. Ai ba sai kun yi aiki. Wani lokaci yana cewa an ba da labari kafin na zo gaban manzon Allah cewa sai na Rasulullahi ya yi min narkon cewa sai ya kashe ni, inda da aka tarar da ni ma aka kashe ni. Ya ce amma ga ni a gaban ka ya Rasulullahi, ya abuwa ka kuwa a koda yaushe a ban burin mace. Na zo gaban ka, gabana gadi, ba ni da wani razanin cewa za ka kashe ni. Na san in dai har na zo na sha, na zo ga a gaban ka, to kisa ya same ka, ba za ka bari a kashe ni ba, saboda abuwarka a koda yaushe, komai laifin da muka yi maka ba ma ɗebe hasu daga abuwarka ya Rasulullah. To kaga ashe in aka yi narkon za a yi hukuma, aka janye narkon, aka fasa zartar da shi, ashe an yi aikin kirki, an yi halin kirki. Wannan haka yake a wajen Balarabe, a wajen mu bai bayin ma haka wannan take. Yanzu sai ɗanka ya maka laifi, sai kai wani narko zazzafa, ko kuma kafin ya yi laifin sai kai wani zazzafan narko cewa wane in ka kuskura kai abu kaza, ko in ka sake abu kaza, sai ne maka kaza, sai ne maka kaza, ka faɗi wata zazzafar hukuma ka ce sai ka yi masa. Sai ya zo sai ya sake yi, kuma sai jin kai na uba sai ya kama ka, kuma sai ka haɗiye, sai ka mayar da wannan narkon naka, sai ka haɗiye abinka, sai ka shanye, sai baka taɓa shi ba. Me kai?
Ba ɗanka ba, ko ma waye, kai masa narko cewa in ya kaza sai kai masa kaza, da ya kaza ɗin kuma sai ka ga ba girman ka ba ne ka dakata tasa, ya zama wannan narkon ka zartar masa da shi, sai ka kurin ka yafe masa, kai masa abuwa yafi, sai kai masa abuwa. In ka yi a sannan ya sunanka? Mutumin kirki, ka yi mutunci, ka yi dattako. Amma sai kai masa alƙawari ka ce zan baka abu kaza, in ka hana shi ne kai, in baka bani ba ka zama mutumin banza. In alkhairi ne kai masa alƙawarin za ka yi, in ka fasa to ka zama mutumin banza. Amma in sharri ne kai alƙawarin za ka yi masa, in ka fasa ka zama me? Ka zama mutumin kirki. To haka yake. Don haka ashe in Allah ya yi wa bayi alƙawarin aljanna, in bai cika ba a nan ake da matsala. Amma in Allah ya yi wa bayi narko da azaba, in bai zartar da narkon ba, ashe Ubangiji ya gira, ya yi abin da ya dace da shi. Ba shi ne ba muke faɗa cikin addu'a? Allahumma fa'al bina wa bihim ma anta lahu ahlun, wa la taf'al bina wa bihim ya maulana ma nahnu lahu ahlun, innaka halimun jawadun karimun ra'ufun rahim. Gashi nan a cikin Alƙur'ani, ahlul taqwa, wa innaka ahlul taqwa ko wa ahlul maghfira. Abin da ya cancanta ke. To da kaga a al'adance ma, wato khulful wa'idi min al-karam. A shar'ance khulful wa'idi min al-karam, saboda ayoyin da na ja muku da hadisi da ja muku na shugaba. A al'adance ma haka, to a hankalce ma haka. Shine wannan hujjar da na gaya muku wacce malaman suka ba wa Mu'tazilawa ita, cewa ai duk inda Allah ya narko, to wannan narkon na azaba akwai sharadi a cikinsa tabbatacce, shine cewa sai in bai yi wa bawa afuwa ba. To kaga wannan hujja ce ta hankali. To da haka a hankalce ma khulful wa'idi min al-karam. Kuma saboda cewa ta wata fuskar kuma shi alƙawari da Allah ya yi wa bayi na shigar da su aljanna in sun bi shi, shigar da su aljanna nan ya zama haƙƙi da Allah ya ba wa bayinsa. Amma narko da Allah ya yi wa bayi akan cewa in sun saba masa zai azabtar da su a cikin wuta, wannan ba haƙƙi ne na bayin ba, haƙƙin Allah ne. Azabtar da su ɗin haƙƙin Allah ne. Don haka ashe ya cika wa bayi haƙƙinsu shine abin da ya kamace shi, ya kuma yafe wa bayi nasu haƙƙin a nan ɓangaren kuma shine abin da ya kamace shi. Ya ba wa bayi haƙƙinsu abin da ya kamace shi kenan. Shi kuma nasa haƙƙin ya yafe wa bayinsa, to abin da ya kamace shi kenan. Don haka al'afu alyaqu la jaram, khulful wa'idi min al-karam. Illa su malaman tauhidi suna faɗar wannan ne a ma'ana takurarriya taƙaitacciya sosai. Su kuwa arifai sun faɗaɗa ma'ana. Wata za ta faɗi, wata ba za ta faɗi ba. Su masu tauhidi sun takure da cewa suna faɗar wannan ne khulful wa'idi a bisa rashin dawwamar muminai a cikin wuta. Cewa duk mumini ko musulmi wanda ya aikin da ya cancanci Allah ya sa shi a wuta, to ba zai dawwama a cikin wutar ba. Ko da ya aikata irin laifin da a shar'ance Allah ya yi narko da cewa in an yi irin wannan laifin sai an dawwama a cikin wuta. To Ahlus sunna malamu suka tafi zuwa cewa in dai akwai imani a tare da shi, to zai shiga wutar, amma ba zai dawwama a cikin ta ba. To su ko sufaye sai ma suka daɗa buɗe ƙofa. Su a wajen sufaye karamcin na Allah da falalar ta Allah zai iya yafewar ma, ya zama ba ma za a shiga cikin wutar ba.
Shine abin da daga gare shi suka samu shi. Wala yarda Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama an yadkhula ahadun min ummati nar, ba an yakhluda ahadun min ummati fil nar ba, an yadkhula ahadun min ummati nar. Sai da Rasulullahi ba zai yarda da haka ba. To in ko ba zai yarda da haka ba, to ashe Allah ba zai shigar da wani daga al'umma cikin wuta ba. Mu bar magana iya haka.
Madalla.
الخامس ما عده تعالى عليه من نعمه وقرره وله في بقية السورة.
Na biyar kuma, fuska ta biyar daga fuskokin irin girmama-girmaman da Suratul Duha ta ƙunsa na Sayyidina Rasulullahi, abin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙidaya shi na daga ni'imominsa, ya kuma tabbatar da shi na daga baye-bayensa katarnin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
في بقية السورة من هدايته إلى ما هداه له.
Wanda shine abin da ya zo a cikin sauran ayoyin sura, kamar inda Allah ya tabbatar da shiriyarsa da Allah ya yi.
أو هداية الناس.
Alam yajidka
ضالا.
Yatiman.
Fa'awi ko? Wa wajadaka dallan fahadi. Wa wajadaka a'ilan fa'aghni. To, kaga su ma waɗannan nau'o'i ne na ni'imomi da baye-baye waɗanda Allah ya jeranto ya yi wa shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
أو هداية الناس به على اختلاف التفاسير.
Ko ko ya zama a wannan aya da Allah ya tabbatar da shiriya ga ma'aikin Allah, ya zama ana nufin wato shiriyar da aka shiryar da bayi ta kansa, ba wai shi akan kansa ba. Wajadaka dallan fahada. Kamar da suka fassara, wato wai wajada bika dallan fahada. Ubangiji ya samu ɓatacce sai ya shirye shi da albarkacinka, sai ya shirye shi da shiryawarka da ya turo ka ka shiryar da bayin. Shine ai wal hadi ila siratikal mustaqim.
ولا مال له فأغناه بما آتاه.
Haka na daga jerin ni'imomin da Allah ya ambata gare shi a wannan sura, ya faɗi cewa wajadaka a'ilan fa'aghna. Ya same ka baka da komai, babu ficika, babu kwandala. Fa'aghnahu bima atahu, Ubangiji ya wadatar da shi da abin da ya bashi na ƙana'a, wadata ta haƙiƙa. In ka ga dama ka fassarta da wannan, saboda yana cewa alqana'atu kanzun la yafna. Sayyidina Rasulullah shine aghnal aghniya. A duk bayin Allah ba mawadaci irin Sayyidina Rasulullah. Saboda me? Saboda ƙana'a, ba mai ƙana'a irin Sayyidina Rasulullah. Ita ko ƙana'a, duk wanda Allah ya bawa ita, to shine mawadaci. Kuɗi ba su ne wadata ba.
Madalla.
Ƙana'a ita ce wadata. Mutum zai iya fin kowa kuɗi amma ya zama matalauci. Kuma mutum zai iya zama ya gaza kowa mallakar kuɗi amma ya zama shi ya fi kowa wadata. Saboda wadata ita ce wadatar zuci. Abinda zai fito muku da wannan, abinda dukkaninku kowa shaida ne a nan. Kowa ba zai rasa irin misalan da zai bayar ba na mawadatan zucin da kuma mabukatan zuci. Ko da an wadata abin da yake hannunsu, za ka kuma an sanya wasu mabukata ne a zuciyarsu. Za ka sai ka samu miloniya, sai ka samu talaka, sai a samu wata takarar da sai talakan nan sai ya bajintar da miloniya ya zo ya kasa yin ta. Ai kaga wadata ba cikin dukiyar take ba, a cikin zuciyar take. Don ka fassara da wannan fuskar ta yi, in kuma ka bar shi ma akan fuskarsa mafi shuhura ta wadatar ta zahiri din, shi ma ya yi. Wajadaka a'ilan fa'aghna, ba shi ne yake faɗa ba, an turo mala'ika ya kawo masa mabuɗan taskokin arzikin duniya baki ɗayanta.
Ya ce an danƙa mabuɗin arzikin duniya baki ɗayanta a hannunsa. To ai kaga wajadaka a'ilan fa aghna. Ya same ka baka mallaki abin duniya ba, ya baka abin da bai ba wa ma wani ba na abin duniya. Dan shi da arzikin duniya aka ba shi. Duk wani in ba manzon Allah ba, daga wani kaɗan ne cin daga arzikin duniya aka ba shi. Amma sayyidina Rasulullahi ya gaya mana gaba ɗayan arzikin duniya Allah ya danka masa. Utitu mafatiha khaza'inil ardi. Haka sayyidina Rasulullahi.
أو بما جعله في قلبه من القناعة والغنى.
Ashe na yi azarbaɓi. To shi kenan, tun da na faɗa sai mu ci.
ويتيما فحجب عليه عمه.
Haka na daga irin jerin da Allah ya jeranto na baya-bayansa da ni'imominsa gare shi, ya ce ya same shi yana halin maraici, yana halin rashin galihu, rashin gata. Ya tattaro zuciyar baffansa gare shi, ya jibinci lamarinsa, ya rungumi al'amarinsa, Sayyidina Abu Talib.
وآواه إليه.
Ubangiji ya tattara Sayyidina Rasulullahi ga baffansa Sayyidina Abu Talib.
وقيل آواه إلى الله.
An ce kuma sai Ubangiji ya tattara Sayyidina Rasulullahi zuwa ga kansa, ba ga Abu Talib ba. Bayanin da ina jin ko jiya ne muku shi ko a rediyo ne na ji sun sawo jiya. Ba jiya ne bayanin ba.
Kwana 3. Kwana 3.
Aka yi ne.
A yau da yin bayani.
To, da yin bayanin? To, kwana 3 da yin bayanin da ne.
نعم. وقيل يتيما لا.
Ya tattar da shi zuwa gare shi kurum.
نعم.
Bai bar shi ya jingina ga wani ba.
الله أكبر.
Saboda shi ne almutawakkilu.
نعم. وقيل يتيما لا مثال لك فآواك إليه.
Wannan kuma yutumi yana da fuska biyu. Ko ya zama maraici ne ake nufi na maraici na al'ada wanda aka sani na wato rashin uwa da uba, rasuwarsu su bar ɗa a baya. To ko ya zama irin wannan maraicin shi Allah yake nufi a haƙƙin ma'aikin Allah, saboda in shi ɗin ne hakan ma'aikin Allah ya taso, ya taso yana maraya, ba uwa ba uba. Ko kuma ya zama ana nufin maraici ba na zahiri ba, maraici na ma'ana. Wato maraicin kuma wato rashin tamka. Yatiman, wato Ubangiji ya same ka, kuma ya same ka nan sai zama wato ya zaɓe ka, wato ya maishe ka marashin tamka, sannan kuma ya tattarar da kai zuwa gare shi. Ya zama shi ne majibincin lamarin. Wato Ubangiji bai ma na biyu ba a dukkan halitta, a dukkan bayi, ba ka da na biyu, kai kaɗai kake, marashin tamka ne a cikin bayi.
وقيل المعنى ألم
Me Imamu al-Busiri yake faɗa ne?
نعم.
Munazzahun an sharikin fi mahasinihi wa jawharul husni fihi ghayru munqasim. To shine fassarar wannan wato yutum. Gashi nan kuma a cikin Hamziya: habbaza iqdu su'udadin wa fakharin anta fihi yatimatul asma. To kaga irin yutumin da ake nufi, wato rashin tamka.
وقيل المعنى.
Menene? Al-iqdun nafisul muyattam, shi ma amirul jaysh. A ba'alin kirarinsa ga ma'aikin Allah ɗin, shi ma ya ambace shi da haka.
وقيل المعنى ألم يجدك فهدى بك ضالا.
An ce ma'anar wato wajadaka dallan fahada, abin da Allah yake nufi wato shin ko kuma ka ce ai amanan min al-ahwali ya khayra hali.
بذل سؤالي يا طبيبي وهادي، أجرني من النيران
يا خير راحم، وصل على المختار من آل هاشم.
شفيع الورى يوما إذا أمره شر.